Rahotanni sun tabbatar da cewar adadin ɗaliban da aka sace sun zarta mutum 200, wanda suka doshi mutum 300. Guda daga cikin malaman makarantar wanda shi ma aka sace da shi kuma ya kuɓuta, shine ya tabbatar da cewar adadin ɗaliban da aka sace a wancan makarantar primary da secondary a jihar Kaduna sun kai mutum 287. Malamin makarantar mai suna Sani Abdullahi, wanda ya kuɓuta, ya bayyana cewar a safiyar jiya Alhamis, bayan shigarsa makaranta da misalin ƙarfe 7:30 na safe, ana cikin assembly, ya shiga cikin ofis ɗin principal. Bayan ya shiga ne kuma principal ɗin ya umarce shi da ya waiwaya bayansa, wanda kuma yana waiwayawa ya ga yadda 'yan bindigar suka kewaye makarantar. Daga nan ne kuma aka kaɗa kan ɗalibai gabaki ɗaya da malamai, aka shiga daji da su, wanda akan hanyar su kuma ta shiga dajin ne ya samu ya canza hanya, wanda ya kuɓuta har ya samu dawowa gida. Inda bayan ya dawo ne kuma a ziyarar da gwamnan jihar Kaduna kai, wato Uba Sani, zuwa wannan makarantar domin ganewa idonsa yadda al'amarin ya faru. Malamin makarantar Sani Abdullahi ya tabbatar da cewar ɗaliban da aka sace a iya firamare ɗalibai ɗaiɗai 187 ne, wanda kuma aka sace mutum 125 a sakandare. Daga bisani ne kuma mutum 25 ɗin suka samu kuɓuta, wanda yanzu haka mutum 287 ne aka tabbatar da sace su a wannan makaranta. Ya kuma ƙara da ba da tabbacin cewar an kashe mutum ɗaya a wannan al'amari da ya faru a safiyar jiya Alhamis, 7 ga watan uku na shekarar 2024. Dan za ku iya tunawa, mun kawo muku labarin yadda al'amarin ya faru tun a safiyar jiya, wanda lamarin ya faru a wannan makaranta ta firamare da sakandare da ke yankin ƙauyen Kuriga a ƙaramar hukumar Cikuma a jihar Kaduna. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.